Maganar reni ko wani abu ga janabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ko ka riƙa subul da baka akan wata magana saboda wani abu wanda zaka ga an ruwaya a wani hadisi. Hadisin mene sai hadisin Muslim daga Hammad ibn Salma, daga Thabit al-Bunani, daga Anas ibn Malik, manzon Allah ya ce wai inna abi wa abaka finnar, babana da babanka duk suna wuta. Kai ka ɗauki tutar wannan abun wai da ita zaka riƙa yayatawa kana magana akai, wai kai kana cewa iyayen Annabi suna wuta, wai da wannan zaka riƙa faɗa a masallaci kana jin Alkur'ani kana faɗa. Ka ce baban mutum yana wuta, suna wani abu me ka gani? Kuma sannan wai ni wani abu da zaka lura da shi, shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka renawa iyaye. Wanda yake jan wannan hadisin zai ja maka akwai hadisin da Al-Hakim ya ruwaya a Mustadrak, Abu Dawud da Imam Ahmad sun kawo shi da isnadin su zuwa ga sayyidina Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu, aw radiyallahu anhuma, Zubair ibn al-Awwam huwa sahabi aidan, radiyallahu anhuma, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, yace ya'tikum Ikrimatu ibn Abi Jahl mu'minan muhajiran la tasubbu abahu fa inna sabbal mayyit yu'dhi al-hayya wa la yablughu al-mayyit. Ikrima dan Abu Jahal zai zo muku yana mumini muhajiri, kar a ƙara zagin babansa. Waye baban? Abu Jahal ne. Ikrima dan Abu Jahal zai zo muku yana mumini mai hijira, kar a ƙara zagin babansa, saboda zagin mamaci baya kaiwa ga mamacin kuma yana ɓatawa makusancin shi rayayye rai. Sayyidina Rasulullah ka hana a zagi Abu Jahal saboda ba ɗansa Ikrima ɗan Abu Jahal, wanda yana daga cikin kwamandojin yaƙin Uhud fa, sai da aka yi Fathu Makka fa Ikrima ya musulunta. Amma sayyidina Rasulullah ka hana a zagi babansa, baban nan nasa Abu Jahal ne, kai masa inkiya da Abu Jahal, amma har yanzu kai ba a daina zagin iyayenka ba. Saboda Hammad ibn Salma ya ruwaici hadisi daga Sabit al-Bunani daga Anas ibn Malik, ba wata munakasha da za a yi a wannan abun, saboda wannan hadisin har aya sai a zungure. Saboda Allah subhanahu wataala shi ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma yin azaba sai mun aiko manzo. So yaushe aka kira iyayen manzon Allah suka ki? Babansa sanda ya rasu manzon Allah yana ciki da wata 2, mahaifiyarsa sanda ta rasu manzon Allah yana da shekara 6. Shi kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba ma azabtarwa hatta nab'atha rasula, sai mun aiko manzo, in yayi kira an ki sannan sai ayi azaba. Duk wani tawili da zaka yi ma wannan hadisin akwai tawilat da yawa da malamai suka yi, amma in zaka kawo to waɗannan su abinda kawai yake musu daɗi a baki su ce iyayen na wuta, ba za su yadda da wannan tawilin ba, amma za su ɗau wannan tawilin su tafi wajen waccan ayar da shi ta wajen wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Kai ka ce ba musulmai ba ne suke, kai ka ce waɗanda ba musulmai ba ne ta ƙarƙashin ƙasa suke zugo su. Wata riba za ka samu to kai ka san a iyayen naka suke? Wata riba za ka samu don ka ce iyayen Annabi?